Yawa, to alhamdulillah, bari ku dan ga tsare-tsaren da Go E1 Live suka canja a cikin wallet ɗinsu. Misali, idan muka login a cikin shi, muka yi login a cikin shi, za ku ga abin da suka ɗan canja a cikin shi. Yawa, in ya buɗe mana haka, to already kun ga ya kawo nan ko? To kun ga yanzu wannan credit ɗin, wannan fa yanzu kuɗi ne, wannan a yanzu haka nan kuɗi ne. Bari ku gani, idan mu taɓa nan gurin wajen wannan yanka yankan nan guda uku, mu taɓe shi haka, to sai mu taɓi, kun ga nan balance ɗin gashi ko? To kun gani, add to balance, idan muna so mu ƙara siyan shi, to bari mu taɓa nan ku gani. Kun gan shi ko? Kun ga select amount, kun gan shi? To yanzu idan muna so mu siya guda 200, sai mun sa dala 20. Idan muna so mu siya ƙwaya 500, sai mun sa dala 50. Idan muna so mu siya ƙwaya 1000, sai mun sa dala 100. Idan muna so mu siya ƙwaya 5000, sai mun sa dala 500. To misali mu taɓa wannan mu gani. Misali kun ga mu taɓa, kun ga kawo nan gurin. To kun gani, ga wallet address nan, mu je mu turo Bitcoin 0.0052664542, shine adadin Bitcoin na dala 500. Mu je mu turo zuwa wannan wallet address. Muna turuwa kamar yadda ake abin, sai mu taɓa wannan submit ɗin. Shikenan, mun siya wancan coins ɗin guda 5000. Dan haka jama'a, kowa da yake da nashi ya bi shi a hankali, kar ka je ka banzartar da shi, dan akwai amfani, dole zai zo dole. Wannan abu ne mai matuƙar daraja. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.